Taskar labarai. Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana falalar sahur. Can daga kotun shari'ar Islama da ke zamanta a harabar hukumar Hizba kuwa, a Litinin ɗin nan ce kotun ta umarci wani limami a nan jihar Kano ya bayyana gaban 'yan sanda domin faɗaɗa bincike kan wani ƙorafi da aka yi a kansa. Za mu kawo muku rahoto a kan wata mahaifiya mafi ƙanƙantar shekaru a faɗin duniya. Muna nan tafa da rahoto a kan tashe, kasancewar Litinin ɗin nan ce ke zaman 10 ga watan Ramadana, da ma kuma rana irin ta yau 10 ga watan na Ramadana a tarihin Musulunci. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu.
Da yake inganci ke tabbatar da biyan buƙata, da yawan manoma suka rungumi aiki da sabon taki na ruwa na zamani, wato Potri. Sabon takin Potri zai ba ku ninkin abin da kuke nomawa, kuma ba shi da illa ga ƙasar noma ko lafiyar ɗan adam. Fakiti ɗaya na takin Potri na ƙunshe da cokali 40. Haɗin cokali ɗaya na takin da ruwa lita 20 daidai yake da takin da kuka saba amfani da shi. A samu ninkin amfanin gona kamar masara, shinkafa, gero, alkama, dawa da sauran kayan lambu. Ina kafatanin manoma, ku shiga sahun gaba don tafiya daidai da zamani. Za ku iya samun takin Potri a Kano, a Real Agro Karfi Kwanar Rano, ko a 'Yan Kaba Plaza Bypass, ko a Court Road Gyaɗi-Gyaɗi, ko a kira 09063674710 ko 08162002244 ko 08130683035, ko a Kaduna a kira 09073654867, ko a Jigawa a Tsamiya Plaza da ke Ringim, ko a kira 07061509577. Takin Potri, sauƙi, inganci, ga riba ninkin ba ninkin ga manoma.
A noma gero sana a noma dawa, a noma alkama 'yan bakin ruwa.
Mai girma shugaban karamar hukumar Minjibir, Honorable Captain Jibrin Nalada Aliyu Kunya, a madadin al'ummar karamar hukumar Minjibir gaba ɗaya kwata, na farin cikin gayyatar ilahirin al'umma zuwa wajen tarbar hakimin Minjibir da na Kunya, mai girma Alhaji Umar Sanusi Dan Majan Kano, da mai girma Alhaji Ali Ado Bayero Santurakin Kano, wanda insha Allah za a taro su a bodar Minjibir da Gezawa cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Za dai a fara raka mai girma hakimin Minjibir fadarsa tare da jama'arsa baki ɗaya, daga nan a ɗunguma zuwa garin Kunya domin raka mai girma hakimin Kunya zuwa fadarsa. Za kuma ai wannan gagarumin taro ne a ranar Laraba da ƙarfe 9 na safe. Haka kuma za a haɗa a sakatariyar ƙaramar hukumar Minjibir, daga nan kuma a ɗunguma baki ɗaya zuwa wurin wannan tarba. Allah ya ba da ikon zuwa, amin. Wannan sako ne daga zababben shugaban ƙaramar hukumar Minjibir, Kaftin Jibrin Nalada Aliyu Kunya.
Ga wani saƙon tunasarwa daga shugaban ƙaramar hukumar Gabasawa, Honorable Pharmacist Sagir Usman Abubakar, da fatan al'umma za a yi amfani da wannan dama domin rabauta da ladan da Allah Subhanahu wata'ala yake rabauta bayansa.
Ramadana yana da lokuta guda 90 da ake yin addu'a a cikinsu, kuma duk addu'a ba a dawowa da ita. Kana da lokacin sahur guda 30. Duk lokacin sahur ɗin nan kai addu'a ba a dawowa da ita. Kana da lokacin buɗe baki guda 30. Duk lokacin buɗe bakin nan ba a mai da addu'a. Kana da tsakan yin azumi, kana cikin yin azumi bakinka bai ci komai ɗin nan ba, bai sha komai ba, in kai addu'a Allah ba ya maido da ita. To waɗannan lokuta guda 30 sau uku lokuta ne da zaka mai da hankali, bayan sauran lokuta ga su nan buɗe, amma waɗannan na musamman ne.
Wannan saƙo ne na tunatarwa daga shugaban ƙaramar hukumar Gabasawa, Honorable Pharmacist Sagir Usman Abubakar.
To madalla, Mai saurare, kana iya bibiyan ma shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. To kamar kullum kuma shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, inda a yau rahoton na guzurin gobe alkiyama zai bayyana falalar yin sahur. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai rana ya haɗa mana.
A hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito daga Anas radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, "Ku yi sahur domin akwai albarka a cikin sahur." Inda a ruwayar Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ƙara da cewa, "Cin sahur albarka ne, kada ku bar shi, ko da kuwa ɗayan ku zai yi shi ne da shan mukurwar ruwa ɗaya, domin Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga masu sahur." Ma'anar salatin mala'iku addu'a ce ta gari, salatin Allah kuma gafara zai musu. Allah ka ba mu ikon cin sahur, domin kuwa muna so mu yi albarka. A shirinmu na gaba, idan Allah ya amince, za mu kawo muku abin da ya bambanta azumin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam da na sauran al'ummai da Allah ya saukar musu da littafi. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya bada lada ya kuma sa mu dace. Can daga kotun shari'ar Islama da ke zamanta a hukumar Hizba, bisa jagorancin mai shari'a Malam Tanimu Sani Tanimu Hausawa. A Litinin ɗin nan ce kotun ta karanta ƙwarya-ƙwaryar nazarinta dangane da roƙon da lauyoyin Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya suka gabatar cewa mai ƙarar Sheikh Ibrahim Isa Abdullahi Makwarari da kuma kotun ba su da hurumin shigar da ƙara da ma sauraron shari'ar da suke zargin cewa ya yi wasu kalamai na ɓatanci ga masu ɗariƙar sufaye. Mai shari'a Malam Tanimu Sani Tanimu Hausawa ya bayyana ƙarar cewa mai ƙarar kasancewarsa ɗan Najeriya na da damar shigar da ƙarar, kuma ita kotun na da damar sauraron shari'ar. A don haka mai shari'a Malam Tanimu Sani Tanimu Hausawa ya umarci Dr. Abdallah Umar Usman ɗin ya kai kansa gaban 'yan sanda domin faɗaɗa bincike. Bayan kammala zaman kotun kuma, mai ƙarar Sheikh Ibrahim Isa Abdullahi Makwarari ya bayyana wa Taska gamsuwa da nazarin kotun.
Sun wuce wurin sulhu waccan da muka yi aka ba su dawa ba su sulhun ba, mun wuce nan, ba wata sulhu. Abinda hukunci ya kama, in sun yi a hukunta su, in ba su yi ba a sallame su.
Can daga ƙasar Burtaniya kuma rahotanni ne ke bayyana yadda wasu masunta suka kamo gawa a fatsarsu ta kamun kifi da suka jefa domin kamo wani ƙaton kifi. Wakiliyar Taska Yusra Baffa Shu'aibu na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Bisa al'ada dai masunta kan yi amfani da cali ko kuma taru da ma kuma sauran kayayyakin kamun kifi, inda sukan sanya a ruwa, bayan kwanaki kuma da zarar sun zo sai su tar da kifayen sun kamu. Sai dai kuma a wani salo mai kama da almara, masuntan can a ƙasar Burtaniya sun baza tarun ne bayan shafa kwanaki kuma da ƙoƙarin suna jawo kifi, sai kawai murna ta koma ciki, inda suka yi arba da gawar wani bawan Allah ya sha ruwa ya yi ɗaɗin. Kawo yanzu dai tuni aka adana gawar, yayin da masuntar kuma suka runguma hannu ganin cewar murnar su ta koma ciki, tunda dai gawa tarin nasu ya kamo a maimakon kifi. Isra Baffa Sha'iba a Taskar Labarai.
To Isra, ai dama akan ce rabo sai mai shi, da yake kuma 10 ga watan Ramadana muke ciki. Rana ce da bisa al'ada akan buɗe al'adan nan ta tashe. Wakiliyar Taska Amina Bello Muhammad Hausawa ta haɗa mana wannan rahoto.
Tashe dai al'ada ce da ke da tsohon tarihi a ƙasar Hausa wanda ake gudanarwa a ranar 10 ga watan azumin Ramadana, inda na Lako kan fito shi da tawagarsa tare da kuma kafa tuta domin fara gudanar da tashe. Tashe ana gudanar da shi ne domin ilmantar da al'umma, wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa. Sai dai kuma a yanzu hukumomi a jihar Kano sun hana gudanar da tashe, domin kuwa wasu cikin matasa na fakewa da tashen tare kuma da tashin hankulan al'umma. Akan haka Taska ta tattauna da Shugaban gwagware wato Sarki na Lako.
Wasan tashe ana yin sa in azumi ya kama ya kwana 10. Mu ma muna kan wannan al'ada ta in azumi ya kama ya kwana 10, akan ran 9 ga wata akan je a kafa tuta a nan ƙofar gidan sarkin Tukurwa da ke kasuwar Kurmi. To kashe gari da safe ta waye gari shine 10 ga wata a ƙasar Kano. Duk wanda ya ga wannan tuta ya san azumi ya fito. Sai da yamma ake yin wannan hawa wanda ake cewa hawan 10 ga wata, hawan kamo gwauro, hawan fidda tuta, hawa ne na ba da izinin yin tashe a duk jihar Kano.
Ita ma wata tsohuwa da ta ga jiya ta ga yau ake mata fatan kuma ta ga gobe, ta bayyana wa filin Taska yadda suke gudanar da tashe a wancan lokaci irin nasu.
'Ya'yan yara za a samu guda biyu mata. A ranga ɗaya kwalliya, ita ce mai rama, shi kuma wannan Daudu. A je a faza da kwanuka da buta da tabarma da matashi, haka za a je a shimfiɗa tabarma. Ga mai rama ga Daudu. Dan Allah ku kawo maira, sai kuma a je a kawo mota, sai a je a ajiye ta kan shimfiɗa. Kai Allah ya sauke. Dan yayin wannan waƙa sai kuma ce dan Allah ku kawo Daudu dare yaro mai rama ga mai rama ga Daudu dare. Wani ne ba da kwabo, wani ne ba da sisin kwabo, haka za a tara kuɗi.
To da fatan gwauraye da tuzurai za a shiga daga ciki kafin zuwan azumi na gaba idan Allah ya kai mu. Amina Bello Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To Amina, sannu da ƙoƙari, da fatan kuma za a yi tashen cikin salama. To a nan ma wakiliyar Taska Nafisa Isa Muhammad ta kai ziyarar gani da ido kasuwar Singa domin ganin yadda take kasancewa a batun sana'ar nan ta dako, kasancewar azumi ne ga kuma rana.
Ko da yake dai sana'a ta dako da ɗaukar kaya, ko dai a ka ko a kura, da sauran hanyoyi da ake hada-hadar kayan a kasuwar ta Singa, hanyoyi ne da suka ji zamani ta inda matasa suka duƙufa domin neman na kai da nufin kare mutunci. Lokacin watan Ramadana kuma masu sana'a ta dako na shan wahala, kasancewa akwai rana kuma ga ibadar azumi, baya ga nauyin kaya. A ziyarar gani da ido da Taska ta kai kasuwar ta Singa, ta yi tozali da wasu masu sana'ar ta dako yayin da suke bakin aiki, har ma kuma suka bayyana ƙalubalen da suke fuskanta a cikin sana'ar tasu.
Mu muna aiki ne na kwali na leburanci. Mun saba, abin ya bi jikinmu. Su dinga ƙarfafa jikinsu, su ma suna yi kamar yadda mu ma muke fitowa, tunda duk namiji ba a so a gani da kasala.
Ni sunana Awal Usman daga kasuwar Singa. A halin yanzu ni da ko nake, in ya siya sai ya biya mu, sai mu zuba a kura mu je mu kai mai duk inda yake buƙata. Gaskiya ni dai ba abin da nake sha wallahi, ba na shan komai game wai da ko gajiya ko wani wannan, kuma a yau zan fito, gobe ma na kuma zuwa.
Dama an ce maraina kaɗan ɓarawo. Nafisa Isa Muhammad a Taskar Labarai.
To Nafisa, ai dama akan ce halak na rana. Mai saurare, kada dai ka sha'afa. Shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
Salamu alaikum, Alhaji.
Kai, katafaren kantin City Mall ya haɗu. Zo nan zauna ka gani. Yawwa, ka ga nan ɓangaren kayan yara ne da jarirai kawai. Nan kuma ɓangaren sayayyar da zaka yi ne, wato kayan mata. Kaga atamfofi, leshina, abaya, underwears. Kaga wannan kantar kuma jewelries ne da cosmetics da jakunkuna zalla.
Ikon Allah, Alhaji, ban ga ɓangaren na maza ba.
Ɗan Garba kenan, duba nan, kaga wannan kantar shaddoji ne da yadika na gani na faɗa, jallabiya, huluna.
Ga kuma takalma na maza da na mata na gani.
Ashe kana gani ɗan Garba, kaga nan kuma kayan kicin ne zalla. Wannan kanta kuma turaruka ne da na'urar turaren wuta na ɗaki, ka gani? Kayan kwalan da makulashe dangin ice cream da kayan jika makoshi. Ɗan Garba, duba wancan kantar, gaba ɗaya kayan abinci ne kowane nau'i.
Kai, City Mall gaskiya kantin nan ya haɗa komai.
City Mall na nan a lamba 422 Kuntau Junction, Ɗorayi Babba, ƙaramar hukumar Gwale a nan Kanon Dabo. Ko ka kira 08065959425.
Kamfani mai inganci na manga.
Ya fito amare 'yan mata ku neme shi da hanzari.
Eh, tabbas shahararren kamfanin nan mai suna Bialash shi ne kawo muku tallafi domin magance lalacewa su kurkucewa taɓarɓarewar gashi, inda ya kawo muku ingantaccen man gashi mai suna Bialash da sanya gashi ya laushi luƙui-luƙui lumus tubus kuma ya tsaye ya tsini ya tsere tsananin tsawo. Bialash ya dace da tsofaffi da 'yan mata da zawarawa da amare.
Bialash za ka same mu Alfijir Herbal Medicine Center, Maidila, unguwar Fulani, namba 38 Inuwa Plaza, titin Dan Maliki. Ko kantin Dan Gora, lamba 13, kasuwar Kurmi Yan Sosu. Ko ka garzaya gurin Alhaji Hassan Kutubiya Makera, shi ma a kasuwar Kurmi. Kuma Alhaji Bashir Mai Jimuna da ke lamba 79B, shi ma a kasuwar Kurmi. Ko kuma Alhaji Aminu Pilot Brigade Gama, Alhaji Labbo Street, Yar Katanga. Ko ofishin Alhaji Buhari Sani Isa BIS da ke Gwammaja. Ko gyaɗe-gyaɗe wajen Dr. Muhammad Kamis Kibiya mai gaskiyar lamari. Ko shagon Alhaji Alkasim Gali mai turare, unguwar Dabai Gwani Dan Zaida Street.
Ko kuma a sami ma'anar waya kamar haka: 08029041400. Sai kun zo. Sai kun zo.
Kamfani mai inganci na man gashi ya fito amare 'yan mata ku neme shi da hanzari.
Akwai wani abu da ke sanya kyakkyawan farin ciki tsakanin yara da manya a kowane yanayi. Kun san menene?
Baby Mix shine walwalar yara da manya a duk inda suke, ko gida ko waje.
Baby Mix shine gangariyar lemo mai ɗanɗanon ƙwarai da sauƙin haɗawa, yara su yi walwala, manya su samu ƙarin watsakewa, yayin da kowa ke nema a daɗo masa. Domin da fakiti ɗaya kacal na Baby Mix ana samun lita 2 na lemo mai daɗi da ingancin gaske.
Sai ku ƙara rayuwa armashi a kullum da Baby Mix mai nau'ikan ɗanɗano daban-daban.
Baby Mix akwai na mangwaro, cola, zoɓo, orange, abarba da kwakwa, berries, strawberry da fasa dabur. Kuma kowane sachet ɗaya zai samar da lita 2 na lemo domin gamsar da kowa.
Baby Mix na samuwa a kantuna da shaguna ko ina kusa da ku.
Sai a kula idan an je siya, ka tabbatar an baka mai alamar NAFDAC domin akwai wanda ba na asali ba.
To madalla, mai saurare kana iya bibiyan ma shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. Idan kuwa shirin na taska ya sake komawa kotun shari'ar Islamar da ke zamanta a harabar hukumar ta Hizba, bisa jagorancin mai shari'a Malam Tanimu Sani Tanimu Hausawa. Wasu mata biyu ne suka gurfana gaban kotun bisa zarginsu da laifukan haɗa kai don aikata laifi, da laifin zamba cikin aminci da kuma cuta, laifukan da suka saba da sashi na 120 da kuma sashi na 206 na kundin manyan laifukan shari'ar Islama na jihar Kano da aka gyara a shekara ta 2000. A zaman kotun na wannan rana, wanda ake zargin sun bayyana gaban kotun, inda kunshin tuhumar ya yi nuni da cewa wani mai suna Yusuf Muhammad ya amince da wata mai suna Husaina Yakubu Ɗorayi, wadda kuma ita ake tuhuma ta farko, inda ya bata kuɗi har naira 400,000 da zummar yi masa biza zuwa ƙasashen ƙetare, yayin da shi kuma wani mai suna Usaini Ismail ya amincewa wata mai suna Zainab, ita ma ya bata kuɗi naira 300,000 da zummar ƙetarawa da shi zuwa ƙasashen waje, amma babu kuɗi, ba biza, ba kuma tafiya. Tuni dai matan suka amsa tuhumar da ake yi musu ba tare da an kai ruwa rana ba. Nan take kuma sai kotun ta damƙa su a hannun beli akan kuɗi naira 500,000 kowacensu, kana kuma ta sanya ranar 20 ga watan nan da muke ciki domin a dawo a ci gaba. Shin ko mai saurare ya san wata mahaifiya mafi ƙanƙantar shekaru a faɗin duniya? Wakiliyar taska Fatima Alƙasim Nuraini na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Mahaifiyar mai suna Lina Medina ta haife ɗan nata ne tana da shekara 5 da wata 7 da kwana 17 a duniya a wani asibiti da ke babban birnin ƙasar Peru. Lina dai ta haifi ɗan nata ne mai nauyin kilogiram 2.7 wanda aka sa masa suna Grando. Mahaifiyar Grando dai ta shayar da ɗan nata tsawon shekaru 5, inda daga bisani Grando ya fara girma. Ya fahimci cewar Lina kamar yayarsa take, sai daga baya ya fuskanci ita ce mahaifiyarsa. Yana da shekara 10 a duniya, ya kuma mutu yana da shekaru 40 a duniya. Fatima da Kasim Nurainu Gwammaja a taskar labarai.
To Fatima, ai dama akan ce halitta aya. Da yake kuma akan ce idan ajali ya kira ko babu ciwo sai an je. Can daga kwanar Romi da ke yankin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa kuma wasu ƙananan yara ne suka cimma sa'i bayan da ake zargin sun faɗa wani kududdufi. A kara ɗan taska ɗan Talata Gwamai na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Auwalu Gambo mai kimanin shekaru 10 da Ado Usman mai kimanin shekaru 13 sun faɗa kududdufin da ke kwanar hanyar Romi. Ma'azu Wanzan kawunsu ne ya faɗa mana yadda abin ya kasance.
Kawai sai kunna nuku sai ɗauko shi, aka ce la ga Ado an ɗauko Ado, aka ce saura ɗaya, sai shi ma shiga, ina lalubawa ina lalubawa, sai ɗauko ɗaya a wani aka je gidan hakimi aka yi abin da za a yi na hukuma, aka je asibiti aka auna, shine sai aka dawo aka sutura su kamar yadda addinin musulunci ya tanada.
Ma'azu Wanzan ya ci gaba da shaida min cewa sun kira 'yan kwana-kwana, sai dai kafin su zo matasa waɗanda suke zarata ne a wajen iya ruwa suka faɗa. Ƙarshe sai shi Ahmadu na Mahaukaciya shine ya ci nasarar tsamo su.
Muna yin kasara ne kawai mu shiga, kawai wadda muke ta kawai muke amfani da ita. Na cicciro wasu ba da haka. Eh, za mu iya taimakawa.
Ibrahim Ɗan Talata Gwamai, Taskar Labarai.
To domin jin lokutan da za a kammala sahur a wasu sassa na biranen ƙasar nan, ga wakilin Taska Shu'aibu Yahaya Imam.
A wannan rana ta Litinin 10 ga watan Ramadana na shekarar 1446, al'ummar musulmi a birnin Kano za su karkare sahur da misalin ƙarfe 5:20. Al'ummar musulmi a birnin Dutsen jihar Jigawa za su karkare sahur da misalin ƙarfe 5:16, yayin da Gombawa a jihar Gombe za su karkare sahur da misalin ƙarfe 5:09. A Bauchin Yakubu, al'ummar musulmi za su karkare sahur da misalin ƙarfe 5:14. A birnin Damaturin jihar Yobe za a karkare sahur da misalin ƙarfe 5:06. A Maiduguri za a karkare sahur da misalin ƙarfe 5:01. A birnin Zazzau za a karkare sahur da misalin ƙarfe 5:23. A Kaduna garin gwamna kuwa musulmi za su kammala cin sahur da misalin ƙarfe 5:24, yayin da aminan jihar Naija za a kammala sahur da misalin ƙarfe 5:28 na asbahin wannan rana. Birnin Lafiya da ke jihar Nasarawa za su karkare sahur da misalin ƙarfe 5:20, yayin da birnin Makurɗin jihar Benue za su kammala sahur suma da misalin ƙarfe 5:20. A babban birnin tarayya Abuja za a kammala sahur da misalin ƙarfe 5:24, yayin da al'ummar musulmi a birnin Ikejan jihar Legas za su kammala sahur da misalin ƙarfe 5:40. Al'ummar musulmi a birnin Minan jihar Neja za su kammala sahur da misalin ƙarfe 5:28. Za mu karkare da birnin Fatakwal da ke jihar Rivers, inda al'ummar musulmi za su kammala sahur da misalin ƙarfe 5:25. Shu'aibu Yahya Imam a Taskar Labarai.
To Imam, Allah ya ba da lada. To a rana mai kamar ta yau, 10 ga watan Ramadana, rana ce da addinin Musulunci zai daɗe yana tunawa da ita, domin kuwa rana ce da aka yi rashin Sayyada Khadijatu bintu Kuwailid, uwar gida ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wacce kuma ita ce mace ta farko cikin manya da ta fara karɓar addinin Islama. Wakiliyar Taska Hajara Attahir Jibril na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
A ranar 10 ga watan Ramadana rana ce mai muhimmanci a tarihin Musulunci, domin kuwa a ranar ne Sayyida Khadijatu bintu Khuwailid, matar farko kuma mafi ƙauna ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ta rasu a ranar 10 ga watan Ramadan a shekara ta 10 bayan annabta. Ita ce kuma ta kasance mai bayan goyon Annabi tun farkon wahayi, kuma ta taimaka da dukiyarta wajen yaɗa Musulunci. Allahu Akbar, Allah ya ƙara jaddada rahama a gare ta. A rana ta 10 ga watan dai na Ramadana, babban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wato Abu Talib, mahaifin Sayyidina Ali, shi ma ya koma ga Ubangijinsa. Har aka yi ma shekarar suna da shekarar bakin ciki, wato Amul Huzni. Rashin sa ya kuma haddasa mawuyacin hali ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin shi ne yake kare shi daga azabar Qurayshawa. Hajar Attahir Jibril a Taskar Labarai.
To Hajara, Allah ya ba da lada, Allah kuma ya ji kan magabatanmu.
Ya sa aljanna makoma. Cikin rahotonmu na hikaya da ya saba zuwa a kowane mako, wakiliyar Taska Jamila Idris Sheshe ta shirya tsaf.
Wata rana wani zakara ya sammakon zuwa gidan suna a wani ƙauye, ya nisa kenan, sai yanyawa ta hango shi, sai ta sha kansa ta dawo kan hanya ta kwanta ta kashe gare niyyarta idan ya zo ta kama shi ta cinye. Zakara ya iso kusa da ita kenan, sai wani tsohon bera ya fito daga sunkuru ya ce da zakara, "Ina zuwa." Zakara ya ce, "Na ganta, amma ai mushe ce." Sai bera ya ce, "Ai da ranta, domin yanyawa in ta mutu bakinta buɗewa yake yi." Da jin haka sai yanyawa ta buɗe bakinta, sai bera ya ce, "Kaga mushen naka?" Nan take zakara ya arce zuwa gida yana mai godiya ga bera. Shi yasa komai dabaraka sai kaga wani ya fi ka. Maganin haka kawai a yi gaskiya. A mako na gaba za a ji mu da ci gaban shirinmu cikin littafin hikayoyi na Malam Aminu Kano, haɗi da Mumbayya da Jami'ar Bayero da ke Kano. Jamila Idris Sheshe a Taskar Labarai.
To Hajiya, sannu da ƙoƙari. Kafin mu ƙarƙare shirin a nan kuma, ana cigiyar wata yarinya ƙarama mai kimanin shekara 7 a duniya, ana kiranta da suna Khadija. Khadija baƙa ce matsakaiciya, tana sanye da wando jeans da kuma riga ta atamfa. Ta bar gida kwanaki 17 da suka gabata daga unguwar Rimin Kebe, tana da ɗan taɓin hankali. Idan Allah ya sa an ganta, sai a kai ta gidan mai unguwa Buhari ko gidan Alaramma Malam Sagiru layin Ali Babur, ko a buga lambar waya kamar haka: 08024377673. Wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano, sai wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Aminu Garba Ɗahiri ne da tallafawar Nura Isa Ado, Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurare lafiya.